بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, muna farawa da mika godiya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin ci gaba da tafsiri na watan Ramadan da muke gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan majalisi namu mai tarin albarka a wannan unguwa tamu ta Hotoro. Allah ya ƙara sanya mana albarka a cikinsa. A yau muna ranar Asabar, wanda yake 3 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 da ainihin wato 1 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Inda a karatunmu da ya gabata jiya mun tsaya a cikin wannan sura mai tarin albarka, wato Suratul Ma'ida, sura ta 5 a cikin Alkur'ani, ƙarshen aya ta 5, inda yau za mu tashi daga farkon aya ta 6, faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا وامسحوا برؤوسكم وأيديكم منه. ما يريد
Wamsahu bi na tayyiban famsahu bi wujuhikum.
وامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a cikin Alƙur'aninsa mai girma a wannan sura ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kira ne wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake wa ‘yan gatansa. Allah ya kira muminai da wannan siga a cikin Alƙur'ani sau 89. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu. Amma kafirai ba sau ɗaya suka samu wannan. Ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Anan din ma gargaɗi ake musu. Amma duk inda kaji an kira ya ayyuhal ladina amanu, to wannan ana yi ne da ƴan gatan Allah muminai, kuma baka karɓan wannan doka sai ka yarda cewa ka amsa wannan sunan da Ubangiji Subhanahu wataala ya kira ka da shi. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga sallah, abin da za ku yi shine fagsilu wujuhakum, ku wanke fusakunku. An gane jama'a, ba a kawo shi a sigar mutum ɗaya ba, saboda ka gane muhimmancin yin wani abu na addini a cikin tarayyar al'umma, sai aka kawo shi da siga ta me? Siga ta jam'i. Fagsilu wujuhakum, ku wanke fusakunku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannuwanku zuwa gwiwar hannu. Mirfaq shine gwiwar hannu, jam'insa shine marafiq. Shi kuma can da aka ce fafsilu wujuhakum, wajahu ɗaya kenan, wujuhu wato shine jam'i na fusaku. Dalilin da yasa ya zama wujuha a nan saboda maf'ulun bihi ne, shi yasa ya zama wujuha. Wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannayenku zuwa ainihin wato gwiwar hannu.
Wamsahu bi ru'usikum, sannan sai ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, sai ku wanke kafafuwanku zuwa ga ainihin wato idan kafa. Alka'bu shine me? Idan kafa. Ka'abaini asalinsa ka'abani ne, idanuwan kafa guda biyu, amma saboda ya zo a matsayin maf'ul bi sai zama ka'abaini, ya zama mansubun bil ya'i ne li'annahu musanna. An gane jama'a? Shi yasa ya ce ku wanke kafafuwanku zuwa ainihin wato idan sahu guda biyu. Wa in kuntum junuban, in kun kasance a matsayin masu janaba, fatahharu, to ku tsarkaka. An gane? Fatahharu, ku tsarkaka. Wani zai ce to tsarki za a yi, to ka san shi alqur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan ne, shi yasa ake yin tafsirul qur'ani bil qur'an. Sashin alqur'ani yana fassara me? Yana fassara sashin sa. Shi yasa in ka koma suratul nisa sai ya ce maka hatta tagtasilu, wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Al-igtisal shine nan ma'anar sa fatahharu, ku tsarkaka, wanka ake nufi. Kuma daga an ce yi wanka, kai ka san me ake nufi da wanka. Wa in kuntum marda, in kun kasance marasa lafiya. Marada jam'i ne na marid. In an ce marid, mara lafiya mutum ɗaya. Shi yasa kaman nurse mai kula da mara lafiya ake ce mai mumarrid. In mace ce a ce mata mumarrida da larabci. Mara lafiya kai za a cewa marid, cutar a ce mata maradu. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Shi yasa jam'in maridu sai zama marada, wa in kuntum marada. An gane? Inda a ce kai kadai yake magana da kai sai ya ce wa in kunta maridan, amma tunda kuna da yawa ya kawo shi a sigar jam'i sai ya ce wa in kuntum marada, in kun kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko kuna kan tafiya. Ka san shari'a tana yin sauƙi sosai a halin rashin lafiya da halin tafiya. An gane? Shi yasa zaka ga hatta a mas'alar azumi an kawo sauƙi a cikin rashin lafiya da kuma tafiya. Shahr Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sai ce wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Sai ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. A cikin suratul Baqara, sura 2 aya 185. To shi yasa nan yana maka bayani a aya ta 6 a wannan sura ta suratul Ma'ida, yake ga ma in kun kasance marasa lafiya aw ala safarin, ko kuna kan tafiya. Saboda abubuwa da yawa wanda zaka iya yi da lafiyarka, in baka da lafiya sai ka kasa. An gane? In lafiyarka kalau sai ka wanke gurin nan gaba ɗaya, amma in baka da lafiya kai ma sai an maka wanka, bakinka ma sai an wanke maka. Shi yasa to shari'a tana la'akari da wannan. In kana kan tafiya, abin da ka fi ƙarfin shi a gida sai ya fi ƙarfinka a kan hanya. A garinku kana da gida, kana da kuɗi, kana da shago, kana da abinci, kana da abin hawa, kana da sutura, kana da komai. In kai tafiya wannan sai ya zama duk sai an baka. Masauki za ka je kana nema, ka bar gida ka ce a taimaka min da inda zan kwana, ce ba za a baka ba, a kore ka kuma ba yadda ka iya. Ka bar gidanka fal abinci an dafa an ciyar da wasu, ka je can kai ka rasa abinci. An gane? Ka bar kayanka a gida ka je can ka rasa suturar sawa. To shi yasa shari'a tana la'akari da maslahar dukkan ɗan adam. Saboda ma yuridu Allah li yaj'ala alaikum min haraj wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Ba a sa muku wani kunci, wata takura, wani ƙaƙa na kayi, wata damuwa a cikin addini. Daga kaji abu yayi tsanani da yawa to ba maganar Allah ba ne. In dai kaji sauƙi to maganar Allah ne. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana son ku samu sauƙi ne, ba yana son ku da tsanani ba ne ba. Shi yasa ake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Azumi ma aka ce wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am masakin. Shi yasa zaka ji hatta a haddi na zihari da haddi na kisa sai a ce faman lam yajid, ko wanda bai samu ba, fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabl an yatamassa. Wannan ma ba a bari ba, sai aka ce faman lam yastati fa id'amu 60 miskina. Shi yasa a cikin addu'ar musulmai za a ce rabbana wala tu'ammilna ma la taqata lana bihi.
Abinda ba za ka iya ba, shari'a ba ta dora maka. Shi yasa Allah ya ce walaysa alaikum junahun fi ma akata'tum bi. Abinda ba za ka iya ba, shari'a ba ta la'akari da wannan. Abinda za ka iya shi ake la'akari da shi. Shi yasa ya ce in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ga'ib. Ko wani daga cikin wata buƙata ta dan adam ta zo wa ɗaya daga cikin ku. An gane jama'a, Alqur'ani yana amfani da kalmar Larabci, istilahi na yaren Larabci, wato irin abubuwan da ake samu. Larabci yana kunshe da abubuwa da yawa. Shi yasa za ga a Larabci akwai ilmin nahwu ko qawaid na luga, akwai sarfu, akwai balaga, akwai adabi. Wannan ga'id din isti'ara ce, isti'ara aka yi maka, domin a ƙa'ida ko da Hausa ana cewa makewayi, an gane, ko a ce bayan gida, ko a ce bayan ɗaki, ko ban ɗaki da ake fara, ai bayan ɗaki sai a ce ban ɗaki, an gane? To ai haka ce ya shiga ban ɗaki, ba sai an gaya maka me ya je yi ba. Duk dai buƙatar da ake yi a ban ɗaki ai ka riga ka sani, kowace ce ma daga ciki na ruwanka. Eh, na wani shehi ya ce sai ka ce wai kaza kaza, wai mutum wai ka zo kana tambaye sa ya shiga ban ɗaki mai ina ruwanka to? Ha? To wannan abin sai Allah ya dunkule su gaba ɗaya. Duk wata buƙata da ake a ban ɗaki ta shiga ciki. Shi yasa ma akwai abin da ake cewa hatta Bature yana ce mai euphemism. Abinda in an tashi magana sai a sakaya, ba za a faɗi abin ga tsaudan Alkur'ani ba batsa ba ne ba. Ba a son a faɗi maganar da fuskar wani za ta canja. Shi yasa aka ce auja ahadukum minkum min al-ghaidi, ko ɗaya ya zo daga cikin ku daga bayan gida, ma'ana ya je biya wata buƙata ya fito. Aw lamastumun nisaa, ko kuka shafi mata. Kaga nan ma a wato an maka ainihin abin da ake cewa zukiral ba'd wa iradatul kull a yaran balaga a cikin itnabi. Wani ɓangare aka ɗauka sai aka yi ma kinaya da shi. Ce aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an. Kai razo ana zauna ana ce maka aw mugibatil hashafati. Wannan ai ka san ba a cikin Qur'ani ba ne ba. Ya Qur'ani za a faɗi wannan ƙararan magana haka? Ha? To shi yasa a nan ya ce ko ɗayan ku ya zo daga ina? Daga ainihin makewayi. Aw lamastumun nisaa, ko ka shafi mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiban. Sai ku nufi guri mai kyau. Famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi fusakunku, wa aydikum min, da hannayenku, daga hannun kadai. Nan ba a ce ilal barafiki ba. A wajen alwala an ce wa aydikum ilal barafiki, nan aka ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, dan a nuna maka ba ilal marafiki ake yi ba. Taimama kenan a cikin Alqur'ani. Fatayammamu sa'idan tayyiban. Magana ta farko ko kai nemi guri mai kyau ka taba. In ka taba me za ka yi? Famsahu bi wujuhikum, ku shafi fusakunku, wa aydikum minhu, ku shafi hannayenku, taimama ta kare. Eh, taimama ta yi me? Ta kare. Ka duba Alqur'ani da aka tashi kawo maka maganar taimama, ba iyakance maka cewa iya ƙasa ake yi da ita ba. Kawai sa'idan ya ce maka, bai ce fatayammamu turaban ba, fatayammamu sa'idan. Saboda na farko, mafi yawan duk abubuwan da kaga ana kerawa ana samo su ne daga ƙasa, ko a ƙasa ne ko a ruwa. Shi kuma ruwan shi ma akan me yake? Akan ƙasa yake. Mafi yawan ma'adanan ma ko da za a ɗauko ƙarfe ne, gol ne, zinare, in aka shiga ruwan sai an yi ƙasa, an je ƙasan sannan ake ɗauko shi. To mafi yawan dukan wasu abubuwan ana samar da su da me? Daga ƙasa. In itace ne, daga ina ya fito? Daga ƙasa. Shi yasa zaka ga ko waɗanda suka yi fitawar cewar a taba ƙasa a yi taimama, in tafiya ta yi tafiya sai su ce maka ko abin da ya fito daga ƙasa ko dutse ko itace ko su ma dai sun dawo me? Fatayen mu Musa idan tayyiban. Shi Alqur'ani in ya tashi yana maka ihtiyati ne, sai ya game abubuwan gaba ɗaya. Tunda da masu hankali ake magana, ba buƙatar sai an tsaya ana ma kaza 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 sai an gama kuma sai a mai da kai tushe. Fatayammamu sa'idan tayyiban ya wadatar. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. Allah baya nufin ya sanya muku wata takura, wata damuwa, wani kunci. Wannan duk ana yi ne don a sauƙaƙa maka.
Jama'a, a lura da wata mas'ala a gurin nan mai kyau. Ashe tsarkinka a gurin Allah ba wai da iya ruwa kake tsarkaka ba. Kasantuwarka mai biyayya ga Allah, mutumin kirki, da bin dokar Allah kawai yana mai da kai mai tsarki a gurin Allah. An gane? Nan fa janaba ce a jikinka, ko bayan gida, ko bawali, ka yi fitsari, amma Allah ba ruwan shi da wannan, ya ce taɓa ƙasa. A ƙa'idar ƙasa in an taɓa ta ma da ta ake ƙarawa, amma ya ce ba komai, taɓa ƙasar, ni a guri na ka zama mai tsarki da dattin a jikinka. An gane jama'a? Iya bin dokar da kai kawai ya mai da kai mai tsarki. Shi yasa a shiga mata matsalar cewar ina za a samu ruwa, ina za a, in ba a samu ruwan ba, Allah ya ce taɓa ƙasa, in ka ƙara datti ma goga ƙasar a fuskar ka, ba komai. Allah kenan. Wannan a ina za ka same shi? A Alƙur'ani. Walakin yuridu li yutahhirakum, sai dai Allah yana nufin ya tsarkake ku ne. Kaji, ya tsarkake ku da ƙasar fa zaka taba, ko da ruwan ko da komai, shi yana nufin ya tsarkake ku ne, ku kun zama masu tsarki a wajensa. Wal yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun, dan ya cika ni'imarsa akan ku dan ku zama masu godewa Allah. Jama'a, lura da Allah ya kawo alwala a wannan guri, alwala ce ake magana. Kar ka ji ba a ce wato alwudu'u ba, fasalun fil wudu'i, ko an ce maka kitabul wudu'i ko kitabut taharati. Dan adam ne yake tsayawa yin wannan, shi Allah babu ruwansa. In ya ce wanke fuskar ka, wanke kawai, ya san alwala yake nufi. Kana yin wannan shi kai alwala kawai. Gaba nawa ya kawo? Ya ce fagsilu wujuhakum, ku wanke fusakunku. Na ɗaya ko wa aydiyakum ilal marafiqi, da hannayenku zuwa idan hannu, gwiwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Wa arjulakum ilal ka'abaini, ku wanke kafafuwanku zuwa idanuwan kafa. To shi yasa su ma malamai ko a littattafansu in sun tashi kawo maka farillan alwala, za ka ga wayannan suke kawowa. Sauran sai dai a sa su a babun sunna ko mustahabi ko wani abu, amma ba a babun wajibi ba, dan ga wajiban nan an riga an kawo su. Malam, maganar Allah kenan. Wannan ya ce yana yi ne dan ya cika ni'imarsa akan ku, dan ku zama masu godewa Allah. Na'am, ana ramma, wadhkuru ni'matallahi.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا. واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'mar Allah akan ku, wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, da alƙawarinsa wannan wanda ya ɗaura shi da ku. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum, a lokacin da kuka ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun bi. Shi abin da Allah yake so kenan. An faɗa, in dai maganar Allah ce, ka gane baka gane ba, sami'na wa ata'na. An gane, ta maka daɗi bata maka ba, maganar Allah ce, sami'na wa ata'na, mun ji mun yadda. To wannan shine cikakkiyar biyayya ga Allah. Shine ya ce ku tuna ni'imar Allah akan ku da alƙawarin sa wannan da ya daura shi da ku. Iz qultum, a lokacin da kuka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah alimun bi zati sudur. Allah alimun, masani ne, bi zati sudur, ga ma'abociyar kiraza. Allah yana nufin zuciya ne a nan, alqalb. Zuciya tana me? Tana ƙirjin dan adam. Maimakon ya tsaya yana ce maka inna Allah alimun bil qalbi, da yake alqur'ani qaulan baligan ne, sai ce maka inna Allah alimun bi zati sudur. Shi yasa a maganganunsa zaka ji yana ya ulil albabi, ya kuma abota hankali. Inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Ma abota lura, sai kana da lura kake gane alqur'ani. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yake nufi. Mai Allah ya ce a gaba, Allah ramma?
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Me za ku yi?
اعدلوا هو أقرب للتقوى. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina, ku kasance masu tsayuwar daka, tsayuwa ta gaske, lillahi, domin Allah, shuhada'a, a matsayin shaidu, bil qist, da adalci. Duk lokacin da aka kira ka za ka yi wata shaida ko wata shaida ta kama, to ana so ka tsaya da gaske, dan in ba ka tsaya da gaske, wallahi ba za ka iya ba da shaida ba. Wani lokacin za a iya zuwa shaidar nan a kanka ne, wani lokacin akan mahaifinka ne, wani lokacin akan mahaifiyarka ne, wani lokacin akan matarka ne, wani lokacin shaidar nan akan ɗanka ne, wani lokacin shaidar nan akan abokinka ne, wani lokacin shaidar nan akan ubangidanka ne, wani lokacin akan makwabcinka ne, wani lokacin akan wani wanda yake kyautata maka ne, ka tabbatar masoyinka ne. Gashi an samu matsala, an zo ana so kai shaida kuma tsakani da Allah. Shi yasa kake ji sai a kira wani shaida, sai ya ce shi ba zai je ba, saboda abin da ake so ya faɗa din yana ganin shi a gurin shi ba zai faɗi ba. In ba ka duba Allah ba, wallahi malam, shaida ba za ta bayi ba. Sai ka ɗauko kawai malam, kamar za sai a ji kawo suke a ce hana ala gaba ta malam, a gaban ka ba abin da ya faru, ce to ai ban gani sosai ba. An gane mutum ne fa malam, za ku gama magana da shi, ce malam, za ka faɗa tsakaninka da Allah? Ya ce eh mana, shaida ce ake so a gaban ka. Ce a gaba na komai ya faru, da wane yayi kaza sai wane yayi kaza, da aka yi kaza sai aka yi kaza, to shi wane ce shi yayi kaza, ina ganin shi malam. Amma aka je wajen shaida, sai shaida ta gagara. A ce ɗazu ba ka ce kaza, ya ce eh. Wallahi malam, ku rasa kai shi kaman ba shi ba. Ce ba ana gama ta malam, ɗazu ba muka gama magana da kai ka ce kaza, ka ce a bar wannan magana da Allah, a barta. To malam, dan adam kenan. Eh, dan adam kenan. Kaji ana ai wata karin magana da Hausa suke, ai an ce shafawa naka ruwa ai mai aski. To zaka shafawa naka ruwa ai mai aski, shikenan yayi rashin daidai ba za ka faɗa ba. Ha? To Allah ya ce ku tsaya tsayuwar daka, ku yi shaida domin Allah kuma da adalci. Malam, me yasa kaga kusan a tsarin yadda shari'a take tafiya, ka taba ganin an ɗauki an kai wa alƙali ƙarar mahaifinsa? Ka taba gani? Ka tafi kotun ka je ka kai ƙara, ka san ɗansa ne a kotun yake shari'a, ka je ka ce wallahi babanka ne mun kaza. Ce to yanzu ya za a zo ofishin rajistara a yi sulhu, ka ce wallahi ba sulhu sai an mun adalci. Wannan kotu mai adalci, ina neman ta mun adalci. Eh, ko ka je fada ka kai karar matar sarki. Tsakiyar jama'a ce kai wa kawo, ka ce wallahi karar matar sarki, matar mai martaba ce ta yi mun kaza. Malam, dan adam kenan. Ba a iya. Baya yiwuwa. Malam, magana ce a gaban ka za ta faru, kowa yana gani, a juya ta. Saboda wani kawai. Saboda wani. To shi Allah ba ruwansa da wannan. In za a yi shaida ne, kai shi kan shi kin yin shaidar fa laifi ne. Wala ya ba shuhada'u idza ma du'u. In dai an kira ka shaida, wajibi ne ka je kai. Ba wai ai ya kan bashi ba. Ka je ka faɗi gaskiya. Dan rashin tabbatar da shaidar nan sai ka jefa mutane da yawa a masifa. Wani in baka ba da shaidar nan ba, kashe shi za a yi. Wani in baka je ka ba da shaidar nan ba, daga nan mutuncinsa ya zube. Wani in baka ba da shaidar nan ba, bakin ciki ne zai kashe shi. Dan za a lankaya mai abin da bai ba. Wani in baka je ka ba da shaidar nan ba, daure shi za a yi. Wani in baka ba da shaidar nan ba, gadansa za a cinye. To akwai manyan al'amura da yawa a ƙarƙashin shaida. Shi yasa Allah ya umarnin da a tsaya a yi ta kuma da adalci. In ka san ba za ka yi adalci ba, to kan ba ka yi. Ci ai da yake ka san shi wa da namu ne. Ba yadda aka iya mana abin da gida ne. Eh. Ana yi. Wallahi malam. Allah ya datar da mu. Allah ya ce wato wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar kiyayya da wasu mutane ta ɗauke ku Ku ƙi yin adalci. Allah Allah kake wani abu ya faru, dama kana nan ka tara shi. Eh, ka taba tambayar bashi ya hada ka. Ce rabu da shi, ai bai shigo hannu. Sai aka zo kawai malam wani abu ya faru, aka ce wane ne shi? Eh, mu je. Ce zai gane kura su, billahi la ilaha illa huwa. Shi yana ganin ka a gurin ma gaban sa ya faɗi, ce wane ne shaidan? Aka ce eh. Ya san an samu matsala. Malam ya zo ya dinga zubawa. Ya dinga zubawa malam. Ai kaza kaza kaza, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Sai an je an da a ce kai wane, wai da ba kana gurin ne aka yi wani? Ce wallahi ba na gurin, amma rabu da shi. Ai bai san da ba ne ba. Eh, ba na gurin, amma rabu da shi, bai san da ba ne. Kawai kai da wannan zaka yi amfani. Ko a zo neman aure, a zo an tambaye ka, dama ka je ka neme ta an ce ba za a baka ba. An hana ka a gidan, sai aka zo ana tambaye ka, aka ce ana gawa tamara akwai wata yarinya a nan baya. Wani ne yake so, saboda haka muna son ka ba mu shaida bisa amana, wani dan uwanmu ne yake so zai aure ta, wayya halayyata take ce ta. Ce ita wannan din eh, ba dai wata yan nan da take wucewa maka, wata yan mara jiki haka ba ta da tsawo sosai, aka ce ya ce ku me hada ku da ita, shi dan uwan naku a ina ganta? Ya ce kun isa da shi, eh to akwai dai wata magana, amma dai ba na son ajita a bakina, amma dai al'amarin ba ƙarami ba ne. Tun daga nan ya raba hankalin mutane ba da kai bai ce komai ba. Ce kun san mahaifinta? Eh. Wannan da kuke gani take gidanku? Eh. Haka aka ce muku shine babanta? Ce ta to a bar magana. Bala dan adam kenan ya lalata al'amarin gaba ɗaya. Zaka ji mutum ai yana faɗa yana kula da yarinyar nan, ba dai ba ta gaida mutane, ba ta da mutunci, ai za wata ran za a zo, ai za a zo neman shaida a kanta. Kaga abin da yake nufi kawai zai mata sharri, iya abin da yake nufi kenan. To ba ruwanka, ba ka kallon maslahar kanka a lokacin ba da shaida. Me aka yi ma ba wannan maganar, ya tsakaninka da wani ba wannan maganar, wace irin kiyayya ce a tsakaninku ba wannan maganar, kawai faɗi tsakaninka da Allah. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Amma malam ka duba yadda da'awa ta lalace a wannan zamani. Malamai za su zo su zauna saboda bambancin aqida a jefi mutum da kiyayyar manzon Allah, a kuntuka wa mutum sharri, motsi kana ce ya zagi annabi. Malami ya zauna akan mimbari ana ɗaukansa yana cewa mahaddacin alkur'ani kafiri. Mahaddacin alkur'ani ba, limamin juma'a. Malam, liman akwai wanda zai gaya mai sallah? Limamin kamsa salawati kuma kafiri? Mahaddacin alkur'ani ya ɓata shekaru, ya ɓata dare, ya ɓata rana, ya haƙura da duk daɗin duniya ya haddace alkur'ani kuma kafiri? Ya za a yi haka yiwu? Kuma shi ma ba wani za ka samu iyayensa ba aƙidarsa ɗaya da su ba, kuma da za ka zo ka ce ai ɗan kafirai ne shi, ba zai yadda ba. Ce wallahi iyayensa musulmi ne, shugaban ƙasarsu da shi aƙidarsu ta saba, amma da za a tambaye shi a ce wai shugaban ƙasar ku musulmi ne ko arna, ce musulmi ne, ko ba aƙidarsu ɗaya ba, da bakinsa zai ce musulmi ne wallahi. To ashe kafircin na gangan ne kenan, kafirtawa ta gangan ce, a zuci ƙarya ne, a wajen biyan buƙata ne kawai ake kafirtawa. Kuma da wani abu zai zo ya faru, an yi wata hayaniya, a ce an yi kisa, za a ce musulmi aka kashe. Da bakin za ka jira an kashe musulmai. Ashe ka san musulmai ne? A sai mutum ya zo ya ce ma kafiri, sai ka ja jiki ka rabu da shi, sai ce to kuma ya kamar ƴan uwanka musulmai. To kaga ya zama kwan gaba kwan baya kenan. Saboda haka Allah ya datar da mu. Yace i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shine mafi kusa da tsoron Allah, shine mafi kusa da takawa. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun, lalle Allah mai ilimin ba da labari ne ga abin da kuke aikatawa. Wa'ada Allahu alladhina amanu.
وعلى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, lahum a gare su magfiratun, akwai gafara, wa ajrun azim, da lada mai girma. In dai ka yi imani da Allah, ka yi wa Allah aiki, to ka sa ranka a inuwa, Allah ya maka alkawari na gafara. Saboda ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Yana da wahala ka samu wani ya rayu ya gama rayuwarsa a ce bai taɓa saba wa Allah ba. Shi yasa sai Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Ce wallazina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Ko allazina yajtanibuna, wancan wallazina wa idza ma yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha wa idza ma ghadibu hum yakfiruna. Eh, wa idza ma ghadibu mai alu kenan, sai an jefa alu, sai zaka ji gwadaye suna raba ce wa idza ma ghadibu hum yaghfiruna, saboda ka gane wai ya san akwai alu a wajen. Eh, haka al'amari yake. Ka san mu masu kamme da camme har a baki muna rabawa. Eh, an zo ana karatu a baki ma sai ka ji an raba da fima wanda take haɗe da wanda take rabe, zaka ji ba faɗa ɗaya ake musu ba, ana bambanta su. Eh, na wani aboki na Buna Idris, irin karatunmu na tsangaya. Eh, ka san fa makuta sai a ce fa makuca ko, saboda a gane tace a gurin. To shi ka san akwai algamama guda biyu, guda biyu haɗaɗɗu, biyu rababbu. An gane? Gamama biyu a haɗe, biyu a rabe. To can me biyu kan me biyu. Shi yasa in ya zo haɗaɗɗan sai ya ce wa nazzalna alaihimul hadama, in ya zo a rababban sai ya ce wa nazzalna alaihimul rabama. Shi haka yake karatu, rabawa da haɗawa, dan ka gane ya san kan me da can me. Wa zallalna alaihimul hadama da wa zallalna alaihimul rabama. Gaba mace wai da ita ya shigo da Hausa. Kasan shi muna ba ruwansa ko muna in dai a wajen dukan allo ne ko a wajen tilawa, shi kawai mafitarsa yake nema. Eh, mafitarsa kawai yake nema shi, ƙwarai da gaske. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya hada mu aladan baki ɗaya. Allah rama wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Ya ayyuhal ladina
أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليهم أيديكم
nan yabsutu ilaykum
إليكم أيديهم فأكف أيديهم عنكم.
Na'am.
واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Lalle waɗannan da suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, irin waɗannan su ne abokan wuta. Malam, ya kaga fahimtar juna tsakanin aboki da aboki? A ce wane abokin wane ne, to su da wuta za su yi abotan. Akwai inda aka ce uwa ce ma fa ummuhu hawiya, aka ce uwarsu ita ce hawiya. Ka duba kusancin da ke tsakanin ɗa da mahaifi, ka duba tsakanin amincin da ke tsakanin aboki da aboki. Duk girman matsalarka akwai abokinka da in ya ji baka damuwa. Kai ka san in dai wane ne ba zai taba zuwa ya faɗa a inda za a mutuncinka zai zube ba. Ko menene ya faru da kai, in aka ce a gaban wane ne, in ka juya kaga shi ne, ba ko damuwa ba ka yi, saboda amincinka da shi. Ko me ya faru duniya, in dai ka ji iya shi aka gaya wato kai ba ma laifi ba, saboda yadda duk matsalar ka zai iya zuwa ya fada ciki, duk juyin da za a yi da shi. Wani abin ma in ya ga za a ci mutuncinka, in ya san shi ya fi ƙarfin abin, ya ce ni ne na yi. Juyin duniya ya bankare kowa, dole magana ta wuce. Haka al'amari yake malam. To su sai Allah ya ce su abokan wuta ne. Kaga ya samu matsala ko? Kaga ba rabuwa kenan. Allah ya kare mu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Ai da ma ni'imomin Allah akan mu da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Malam, in aka ce ka irga ni'imomin Allah akan ka kawai, ba za ka iya ba. Na farko malam, ka duba ido. Eh? Idan idon mutum ya lalace, in baka san wato munin makanta ba, da Allah ka gwada rufe idon ka na wuni ɗaya, ka ce yau a haka za ka yi mu'amala. Ka ce komai yau idon ka a rufe za ka gwada ne ka ji a makafi suke ji. Nan za ka gane ni'imar ido. Ko ka ɗaure kunnenka ka daina jin komai. Malam, wani fa ɗansa ne tun da yake bai taɓa ganin shi ba. Wani matar da ya aura bai taɓa ganin ta ba, saboda babu ido. In ka je daga nan mutum zai tashi ya tafi India, ko ya tafi Ingila, ko ya tafi America, aikin ido za a mai sai ya kashe miliyan 100. Amma kai naka lafiya kalau. Malam, ka duba kunne. Ni'imar da Allah ya mata kunne. Wani in zai kashe kuɗin duniyar nan gaba ɗaya bai isa ya ji ko ƙara bai isa ya ji ba. Bayan magana ya ji sautin magana, har ya warware muryar mace muryar namiji, ya warware ya bambance tsakanin waƙa da karatu, har ya gane wani abin ƙaran ya mai yawa. Eh? Haka Allah ya yi shi. Duk daɗin karatun Ƙur'anin nan da ake shi baya ji. Kai Allah ya maka ni'imar kunne. Kuma Allah ya ƙera maka kunnen ya sa sha inda za su yi maka kyau. Inda ya ga dama sai ma irin na zomo a ɗora maka su a ka, to ya za ka yi? In ta kamar ka sa hula ka ɓoye su sai a yi su da ƙashi, hula ba za ta zauna ba. Amma kai maka gashi nan, shi ba fata ba, shi ba ƙashi ba. Ka kwanta bacci ke burgewa, ka mutsuke abinka, ka tashi kuma ya miƙe, ba za ka tafi gyara ba, kawai ka ci gaba da harkar gabanka. Malam, ka duba hanci. Aka yi ma shi lafiya lau, aka sa ma shi ya zauna, da an ga dama a goshi za a sa. Ko a sa maka hancin a ƙeya. Idan ka a gaba, hanci a baya. Ka rasa yadda za ka yi malam. Kuma ka duba hancinka, me hikimar da Allah ya maka shi yana kallon ƙasa? Ai da an ga dama sai a hancin yana kallon sama, kaga ana yayyafi dole ka buya. Ba dama ka fito. To ai cika zai da ruwa. Amma Allah ba ruwan shi da wanda sai maka hancinka yana kallon ƙasa. Malam, ka duba baki. Da Allah ya ga dama wallahi ba zai sa maka lebe ba, sai a bar hakoran ka kowa yana ganin ka, a rasa to dariya kake ko kuma kuka kake yi. To haka lamarin Allah yake. Wani duk target din duniyar nan da yadda za a yi ka fada masifa yayi. Amma Allah ya kare. Tarko in ya dana tarko ka tsallake har mamaki yake. Da kai yanzu duk tarkon nan amma ka tsallake. To lamarin Allah, Allah ne ya ga dama, ni'imar Allah ce sai ya kare ka. Malam, mutum nawa ka san sun shirya wani bala'i sun fada ciki su. Shi yasa Bahaushe ya ce in zaka gina ramin mugunta, ka gina shi saboda an sha fadawa. Idh hamma qaumun ay yabsutu ilaykum aydihim fakaffa aydihim ankum. Ya kame hannuwan gabaru. Kame hannuwan suka kasa komai. Yayi ta kwafa malam, yayi ta huci. Yana wallahi in muka haɗu ko ni ko shi. Wallahi ku haɗu malam sai dai ma ku gaisa. Haka lamarin Allah yake. A riƙa cewa wai ba wani na gani da su kun haɗu da shi ke ce kai ne rabu da shi. Ai ina sane da shi ai. Wallahi malam haka za a gama rayuwa, ba abin da zai faru. In ka ga wani abu ya same ka daga wani kaddarar Allah ce. Yace wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah suke yin dogaro su mu'minai. Duk inda mumini yake yana dogara da Allah ne. Ba dogara da kowa. Ka san cewa wani zai iya taimakon ka, eh haka ne. Wani zai iya maka rana a rayuwa, haka ne. Amma ka kaddara cewar zaka dogara ne da Allah. Duk abin da ka gani ya faru ne da yardar Allah. In Allah bai so ba hakan ba zai faru ba. Kuma duk yanda abu ya fi ƙarfinka, tunda Allah ya fi ƙarfin abin, Allah in ya ga dama sai ya shiga cikin lamarin. Abu nawa ya tinkaro ka a duniya baka yi tsammanin zaka tsallake ba ka tsallake. Kai da kanka ba za ka iya irgawa ba. Matsala malam za ta zo, ka kalli gabar, ka kalli yamma, ka kalli kudu, ka kalli arewa, ka ga kai dai a iya tunaninka ka gama tunanin baka hango mafita ba. Wallahi malam baka san lokacin da abin zai wuce ba. Sai dai ka riƙa ba da labari, ka riƙa ai wani lokaci a baya an yi kaza, an yi kaza. Allah ya karɓi lamarin, shi ya fi ƙarfin abin, ya shiga lamarin.
Saboda haka Allah ya sa mu dace. Walaqad akhadha Allahu.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Me zai yi? Allah ya ce walaqad haqiqa tabbas akadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Allah ya riƙe alkawarin bani Isra'ila, ‘'ya'yan Isra'ila. Wa ba'athna, muka tasa, muka wakilta, minhum, daga cikinsu, 12 naqiba, wakilai guda 12. Wakilai nawa? 12. Menene sirrin anan aka ce 12? Yanzu ko a lokacin da Annabi Musa ya zo ya ɗauki sandarsa ya daki dutse, da dutsen ya farfashe, me aka ce an samu? Famfajarat min husnata asharata aina, idanuwar ruwa guda nawa? 12. Mai Allah ya ce? Kada alima kullu unasin masharabahu. Kaga can ma idan ruwa ne Musa ke tafiya, saboda shi yana tare da bani Isra'ila ne. Musa yayi mai yayi tarayya da bani Isra'ila. Shi yasa in ya je wajen Fir'auna mai yake cewa? Fa arsil ma'i bani Isra'ila. Ka saki bani Isra'ila tare da ni. Shi yasa a gurin da yake bugawa da Fir'auna mai ya ce? Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin? Malam maza sun zuciya. Fir'auna ya ce to wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Malam kaga an gaya wa Fir'auna magana amma ya kasa komai. Qala liman hawlahu ala tastami'una, ya koma yana cewa na gefen sa, wai kuna jin sa? Kuna jin abin da yake faɗa? Fir'auna fa malam. Malam in ba rikon Allah ba, mutum ya keto gaban Fir'auna, wanda ran da aka haifi Annabi Musa ma saboda tsabar tsoron Fir'auna aka je aka jefa shi a cikin teku. A akwati aka sa. Eh? An ɗauko shi ma ana ganin ba a tsira ba. An kawo shi gidan. Sai da matarsa ta roƙa aka ƙyale shi. Ta ce ƙurratu ainin li wa laka la taqtuluhu. Sannan aka ƙyale shi. Ya taba barin garin yayin hijira kusan ta shekara 10. Tun da ya je sai da ya isa aure ya dawo da aure. Da ya garin. Ya dinga kiwo malam. Tsaba tsoron Fir'auna ne. Duka an tashi magana magana kisa ne. Amma a ƙarshe sai gashi shi da Fir'auna. Ana magana. To shi yasa anan yace wa ba'athna minhum ithnai ashara naqiba. Allah yace wa qala Allahu inni ma'akum. Sai wace wa qala Allahu? Qala Allahu la tattakidu. Eh, ka san harji akwai daɗi malam. Ayin baka iya harji bayan an gama da kai. Kana karatu baka harji malam, ka dage ka koyi harji, akwai daɗi sosai. Cewa qala Allahu inni ma'akum. Allah ya ce lallai ni ina tare da ku. La in aqamtumus salata, inda a ce za ku bai da sallah, wa ataytumuz zakata, ku ba da zakka, wa amantum bi rusuli, ku imani da manzannina, wa azzartumuhum, ku karfafe su. Ashe ka ji yadda ake wa Allah aiki. Sai ka yi sallah, sai ka ba da zakka, sai ka yi imani da manzannin Allah, kuma sai ka karfafe su. Ka san ƙarfafa, mutane da yawa ba sa gane tasirin karfafar mutum. Duk lokacin da mutum ka gane aikin alkhairi ne a gaban shi, ka karfafe shi ma aikin lada ne. Ka san wani jira yake yi ya ga kayan kura za ka yi aikin alkhairi ya kashe ma gwiwa, ya ce kai ce wannan za ka yi, ce to wane ma ya fara wallahi ya kasa, wane ma ya fara ya gudu, wane ma da ya fara mun gaya mai ba zai iya ba ya kiji, yanzu ka je ka tambaye shi. Shi yasa hatta a lamarin yaƙi Allah bai bar masu kashe gwiwa ba. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikwani halumma ilaina wa la ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Sai da Allah ya ce su ma muna sane da su masu kashe gwiwa. Eh? Ka duba fa lokacin wasu yaƙi suka taho za su je, amma allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, amma fa zadahum imanan. Shi wani yana gefe, wani ma wallahi malam zai iya shigo ana yi da shi, sai an yi rabi sai ya zabtare mutane kawai malam ya tafi da su. Ce ina abin da ba zai yiwu ba, ce ba zai yiwu ba, wallahi tallahi ya kwana da mutane malam. To shi yasa daman Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fa'atamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma tuqiduna alayhi fin nar ibtiga hilyatin aw mata'in zabadun mithlu. Kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Duk abin da ka san an fara a duniya dole sai an bar wani kuma sai an yi da wani, komai daɗinsa komai rashin daɗinsa. Dole wanda aka fara da shi wata za a wayi gari ba da shi ake ba, wanda ba a fara da shi ba zai zo a yi da shi. Haka al'amarin rayuwa yake a komai. To shi yasa a nan kana ji ya ce wa azartumuhum, kuka karfafi manzannina. Dan wani kawai ya zo zai yi wani abin alkhairi ya ganka kusa da shi, ƙara mai ƙarfin gwiwa kake yi. Amma in aka ce ya waiga gabas, ya waiga yamma, ya waiga gudu, ya waiga arewa, ya ga babu kowa. Me yasa kaji Annabi Musa da ya tashi kai ƙara wajen Allah ya ce rabbi la inni la amliku illa nafsi wa akhi, ya ce fa farq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Yace wannan fasikan a raba ni da su dan Allah, kowa ya kama gabansa, ni in kama gabana su ma su kama gabansu, kawai ni la amliku illa nafsi wa akhi. Shi yasa lokacin da aka hada Annabi Musa da Annabi Haruna, ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilu ma'iridan yusaddiqni inni akhafu an yukadzibun. Saboda ya ƙara mai ƙarfin gwiwa. An gane? To shi yasa tarayya a cikin wani al'amari tana taimakawa abin ya yiwu, ko da shawara ko da tarayya. Wani ko bai ce komai ba, a waiga a gashi cikin al'amarin kawai yana da daɗi. Yace wa aqarartumullaha qardan hasanan, kuka bawa Allah rance rance mai kyau. Malam, bawa Allah rance, ka san mafi yawa in kaji mutum yana neman rance, ai wani yanayi yake ciki yake neman yadda zai yi ya magance wannan matsalar ko? To shi Allah nashi ba haka ba ne. Ka san bambancin? Ka gane bambancin da na dan adam? Ai mafi yawa duk wanda ya ce a ramun kuɗi, ai shi kake ba ko? In ya karɓa kuma zai sa a aljihu ne ya je ya bukatarsa. Sai ya gaya maka ma lai kaza nake so da yi ba da kuɗi. To shi Allah fa shi kake dankawa? Ai ne ya ce ba shi rancen, ya kira shi da sunan rance ne dan ka ji a ranka za a biya ka, ba wai kyauta aka karɓa ba. Saboda ka ji a ranka ba fa ya ka bayar a banza ba ne, za a biya ka. Amma in ka tashi sai ya ce ba wa wani. Ko zakka, ai Allah bai taba cewa ku ɗauko zakka ku kawo mun ba. Ce ku ba da zakka, ku ba wani, ku ba wani, ku ba da sadaka, ku ba wani, ku ba wani, ku ba wani. Dan adam ne dan uwanka zaka bashi, soyayya ta ƙaru tsakaninku kuma Allah ya biya ka. Lamarin Ubangiji kenan. Law kafiranna ankum sayyi'atikum. Wato lallai zan kankare muku laifikanku, ƙananan laifikanku, kurakurai in kuka aikata haka. Wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya ce sannan zan shigar da ku aljanna wanda ƙarƙashinta ƙoramu suna gudana. Malam, ya kaga aka ce guri ai fadama ce, lambu ne, ya kaga dan adam yana son fadama, yana son lambu. Eh, ko turawa suka shigo ƙasar ku sai sun nemi wani yanki ne yafi waiza mai kyau, yafi sanyi, sai ga sun je sun tare a gurin. Malam, wa yake son zafi? Ai sai dole. To aljanna ƙoramu na gudana. Ya kaga ni'imar ruwa? A ce ai wannan gurin akwai ruwa, da inda babu ruwa. A ce ai unguwa kaza ba ruwa, kawai sai ka ta fitar ga ranka. Ce komai bohol din an haka bohol ya fi 50 ba a samu ruwa. Ka sa gidanka a kasuwa ai ta fama a kisiya, daga an zo zai siya ce amma fa magana ta Allah unguwar nan ba ruwa. Ce eh. Wallahi ba ce ba ruwa, ce to za mu yi shawara. Shikenan.
Za ka ƙara ganin shi ba ruwa. To ita aljanna ƙoramu ne a ƙarƙashinta, da na ruwa, da na nono, da na zuma, da ta giya irin ta aljanna. Eh, ba giya irin taka ta duniya ba. Ita la fiha ghaulun wala hum anha yunzafu. Ba ta sa ciwon kai, ba ta sa maganganun banza. Faman kafara ba'da zalika minkum, wanda ya kafirce bayan haka daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, lalle haƙiƙa ya bace wa daidai din hanya. Mu ƙara aya ɗaya, Allah ramma.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم.
Me aka yi bayan nan?
وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به. ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم.
Me za ka yi?
فاعف عنهم واصفح. إن الله يحب المحسنين.
Allah ya ce fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum, saboda warware alƙawarin su ne Allah sai ya la'ance su. Eh, sun yi alƙawari sun warware da Allah, Allah ya ce to ya la'ance su. Malam, ya kaga la'anar Allah akan mutum? Masifa ta kai masifa. Bayan haka waje Allah qulubahum qasiyatan, muka sanya zukatansu suka zama ƙeƙasassu. Malam, ya kaga wanda zuciyarsa ta bushe? Kaga mutum malam a ce wane ai akwai bushashiyar zuciya, ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Shi ko menene? Eh, kana faɗan abu ma yana ganin to ai yanzu ma ya kamata yi. Kana faɗan hatsarin abu, shi kuma lokacin yake ganin ya kamata ma a yi shi. A ce kazan nan bayan aka yi kaza ne yake faruwa, ce to sai me? Ai mun sani. Wani ma yayi kaza, wani ya ce yayi ba komai. Malam, kaga mutum ya san Allah ya hana ba, amma ya dirfafa abin kansa tsaye. Ka ji ma'aikata sun zo an kama mutum ana hira da shi, ana mai kai yana na yi kaza, na yi kaza, yana faɗan wasu munanan abubuwa da kansa. Yana yayi kisa, yayi fyaɗe, ya ƙwace kuɗi, ya sa wani guba, ya cire wani hannu, yayi kaza, ya kashe jariri, ya abubuwa malam mutum da kansa. In ba mai busasshe zuciya ba. Wani sai ka ji ba ma sau ɗaya aka kama shi ba. Ce sau nawa aka kama kai, ce an taɓa kama shi, ya je birsin, ya je ina. Amma ya fita ya koma. Bushewar zuciya kenan. Yu'arrifuna al-kalima an mawadhi'i. Suna karkatar da magana ga barin gurabanta. Wani malam ka san akwai juya magana. Kai magana yanzu da ya juya ta. Ya ce ashe maka kaza ma kake nufi kenan. A ce a'a ba wannan fa ake nufi ba. Kaza kaza da ka gani ne aka kaza aka kaza, ce to na gane ba wace yanzu kuma kaza ake nufi kenan. Shi dai ba zai faɗa alheri ba. Ko a faɗa abu ya zo ya canja. Ga abin da mutum ya ce ya canja ba, ya ce wallahi kaza ya ce. Sai da tsabar kiyayya ko rashin tsoron Allah. To su aikin su ne. Wa nasu azam mimma dhukiru bihi, suka manta da wani ɓangare na abin da aka tunatar da su da shi. Wala tazalu taqaliu ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana tsinkaya a bisa ha'inci daga cikin su. Illa qalilan minhum, ba ce yan kadan daga cikin su. Duk wanda za ka yi mu'amala da su a cikin su wato sai ya ha'ince ka. A kama wannan yayi ha'inci, wani ka kama ɗa yayi ha'inci, ka kama uba yayi ha'inci, kama duk kawai ka ga su aikin su ne ha'inci. Isa Allah ya ce wala tazalu taqaliu, ba za ka gushe ba kana tsinkaya ala kha'inatin minhum, bisa ga ha'inci daga cikin su, illa qalilan minhum, face yan kadan. Fa'afu anhum wasfah, ka kauda kai gaban su, ka yafe musu sannan ka kauda kai. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, lallai Allah yana son masu kyautata aiki. Ina ganin za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Kafin idan Allah ya kai mu gobe, mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Tunda dama abin wasa farin girki yanzu aka fara, insha Allah. Za mu ci gaba da gudanar da wannan karatu kamar yadda muka ambata a ƙarfe 9 insha Allah na dare a kowace rana a cikin wannan wata na Ramadana mai tarin albarka har illa ma sha Allah. Saboda haka Allah ya hada mu aladan baki ɗaya. Allah ya sa mu cikin inuwar Alƙur'ani In mun yi wafati mun bar duniya, Allah ya tashe mu tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya hada mu aljanna baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon riko da Alkur'ani da daidaituwa akan hanyarsa. Saboda haka za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.